Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Daga nan babu wanda ya ƙara cewa komai, suka ci gaba da ratsa dogayen itatuwan da ke wannan daji. Al'amarin Huzainu da Zuhaisa kuwa, a ranar da suka fahimci mahaifiyarsu ba ta nan, duk kuwa da cewa ba su san inda ta tafi ba har tsawon wata guda cur, sai Zuhaisa ta haɗa kayanta tsaf, ta yi shigar kayan yaƙi, ta yi tsalle ta ɗare kan ingarman farin dokinta. A daidai wannan lokacin ne Huzainu ya ƙaraso a gurin. Zuhaisa ta dube shi da tsana cikin tsananin ƙiyayya, sannan ta zara takobi tare da nuna shi da tsinin takobin, ta ce da shi, "Na fahimci mahaifiyarmu ta yi wata tafiya da ba ta son mu san inda ta tafi. Kamar yadda ka sani, a duk duniya babu wani maluki da na tsana da tsananin ƙiyayya sama da kai. Kamar yadda na ɗaukar wa kaina alƙawarin da ƙarfin damtsena sai na sanya takobi na datsa jijiyar wuyanka da iyakance numfashinka a doron duniya. Hakika ba ni da wani buri da ya wuce na ga an shafe babin rayuwarka. Don haka na yanke shawarar barin mahaifata yanzu. Zan je na daɗa yin shiri na musamman da baƙin tanadi a kanka. Ina so ka sani daga ranar da muka sake haɗuwa da kai, to ka sani a wannan ranar ne mala'ikan mutuwa zai gabata zuwa gare ka. Na rantse da iyayena ba za ka kuɓuce wa kaifin takobina ba, face na halaka ka." Ko da Huzainu ya ji wannan batu, sai tuntsire da dariya. Ya daɗe yana yi kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya harzuƙa Zuhaisa kenan, ranta ya ɓaci, jijiyoyin jikinta suka tashi, tsananin zalunci da mugunta suka motsa mata. Sai kawai ta duro daga kan dokinta ta nufi Huzainu. Da baƙar zuciya tana gurnani, kai ka ce wani zaki ne yayin da zaluncinsa ya motsa masa a lokacin da ya ga wata ƙaramar dabba. Zuhaisa tana kusanto Huzainu, sai ta kawo masa wani gawurtaccen sara a saitin dokin wuyansa da niyyar ta sare masa kai. Cikin tsananin zafin nama, ƙwarewa da jarumta, Huzainu ya goce takwabin ta wuce ta saman kansa, ta ƙara kawo masa wani mummunan sara, nan ma ya kauce. Da Huzainu ya ga da gaske Zuhaisa take, sai shi ma ya zara tasa takwabin. A nan ne fa suka fara wani azababben yaƙi. Suka kasance suna kai wa juna sara da suka, suna masu zafin nama da jarumta. Babu wanda ya samu nasarar yi wa ɗaya ko da sara ne, har sai da takubansu suka dakushe saboda tsananin kai sara ga junansu, sannan suka zubar da makaman nasu suka kacame da kokawa da naushe-naushe. Babu jimawa kowannensu ya haɗa gumi wohoho mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan fa tsagwaron ƙarfin damtse ya soma amfani, sai gashi su duka biyun ƙwanjin jikinsu ya daɗa kumbura, jijiyoyin suka tashi suka yi burɗin-burɗin. Can gabanin faɗuwar rana da kowannensu kamar an yi masa umarni sai suka turje suna masu kallon juna kamar zakaru. Zuhaisa ta nuna Zuhainu da ɗan yatsa ta ce da shi, "Kamar yadda na faɗa maka da farko, ka saurari haɗuwarmu a nan gaba kaɗan. Ka sani bana afuwa kuma bana mance gaba komai ƙanƙantar ta." Lokacin da ta zo nan a zancenta, sai ta tsalle ta ɗare kan dokinta ta ci gaba da tafiya. Huzainu ya yi tsaye yana kallonta kawai ba tare da ya ce da ita ci kanki ba. A haka har ta ɓace masa ya daina ganinta. Da farko Zuhaisa ta yi niyyar shiga duniya domin ta daɗa samun horo da jarumtaka fiye da Huzainu, yadda da zarar ta sake haɗuwa da shi za ta yi masa ƙwaf ɗaya ta gama da shi. Sai kuma ta sauya ra'ayinta akan ta fara neman ilimin bokanci, wanda tana ganin ta wannan hanyar ce ya fi sauƙi. Kafin ta halaka shi, za ta gana masa tsananin azaba, daga bisani ta kashe shi. Sana hankali har Zuhaisa ta bar nahiyar ƙasarsu ta danna kai a cikin daji. Lokacin da Zuhaisa ta shafe wata ɗaya tana tafiya ba tare da ta haɗu da wani abu na cutarwa ba, sai ta zo inda hanya ta kasu gida uku. Nan take sai ta karkata linzamin dokinta ta ɗauki hanyar da ta yi arewa.
Ba ta daɗe ba tana tafiya ba, sai kuwa ta ci karo da waɗansu mahaya dawakai har su huɗu ɗauke da makamansu. Ɗaya daga cikinsu wanda ya fi sauran zafin zuciya da ƙarfin hali ya daka wa Zuhaisa tsawa yana mai cewa da ita, "Ya ke wannan kyakkyawar yarinya ma'abociyar kyawun fuska, maza ki gaggauta miƙo kanki zuwa gare mu da dukkanin abin da kike ɗauke da shi, ko kuwa fushinmu ya sauka a kanki. Ba za mu lura da tsananin kyawun fuska da cikar zatinki ba." Sa'ad da wannan sadauki ya zo nan a zancensa, sai Zuhaisa ta ce da shi cikin zafin zuciya, "Kada ka yi zato ko tsammanin kasancewa ta mace kuma ni kaɗai ku huɗun nan za ku iya razana ni. Ya kai wannan ƙaramin sadauki ma'abocin shishigi da ƙoƙarin haikewa ajalinsa, ka yi sani cewa a yadda kuke ɗin nan, idan za a ninka ku sau 10 ba za ku sa na ji ɗar a zuciyata ba. Ina mai ja maka kunne akan waɗannan mummunan kalamai da ka ambata zuwa gare ni. Maza ka tuba, ka ko sama wa kanka afuwa da sassauci akan fushin da zai afku zuwa gare ka kai da mutanenka." Yayin da wannan sadauki ya ji wannan batu, sai ya daɗa harzuƙa fiye da farko. Nan take ya daka wa ɗaya daga cikin yaransa tsawa akan ya saro masa kan Zuhaisa. Ko daga haka sai ran Zuhaisa ya ɓaci, ita ma a ganinta ya za a yi kamar ta za a turo wani ƙaramin sadauki tare da umartarsa ya saro kanta. Ai kuwa sai ta zara takwabin tun ma kafin sadaukin ya ƙaraso zuwa gare ta, ta tare shi, ta kai masa wani gawurtaccen sara, ta halaka shi, sannan ta karkata linzamin dokinta ta afkawa ragowar da sara da suka cikin tsananin ɓacin rai da jarumta. A nan take wani sabon azababben yaƙi ya kacame a tsakaninsu. Cikin ƙanƙanin lokaci Zuhaisa ta zabtarewa biyu hannayensu waɗanda ke ɗauke da makamansu, sannan ta juya ga babban nasu tana kai masa sara ba ƙaƙƙautawa. A cikin daƙiƙa 60 ta galabaitar da shi, sai kawai ya zubar da makamansa ya miƙa wuya ga Zuhaisa. Ita kuwa ganin haka sai ta kururuwa ta daki ƙirji da hannun hagu, sannan ta sa takobi ta sare masa kunne ɗaya. Take ya faɗo daga kan dokinsa, jini ya yi tartsuwa inda ya cika masa kunne. Zuhaisa ta duro daga kan dokinta ta cakume shi ta kuma tuntsirewa da dariya a karo na biyu, sannan ta ce da shi, "Wannan ya zamo misali a gare ka da sauran masu hali irin naka. Maza ka sanar da ni idan na bar nan ina zan dosa." Ko da sadaukin nan ya ji wannan tambaya ta Zuhaisa, sai ya amsa mata da cewa, "Ya ke wannan mashahuriyar basadaukiya, ki sani cewa zai fi miki abu mafi sauƙi da ki koma inda kika fito, domin kuwa haɗarin da za ki tarar a nan hanyar nan ya fi gaban tunaninki. Ko mu ɗin nan da kike gani nan idan muka yi fashi ma ba ma kusantar hanyar nan. Ki sani cewa akwai wani hatsabibin boka kuma taƙadari mai suna Ahakamul Bainun. Yana da tsananin ƙarfin tsafi, yana da hatsarin gaske kasancewar manyan jarumai da hatsabiban bokaye, kuma yawansu sai ya gagare su, ya addabe su, kuma ya hallaka su gaba ɗaya. Ya ke wannan basadaukiya, ina mai shawartar ki da ki juya da baya, ki canja hanya domin ya fi maki sauƙi." Ko da Zuhaisa ta ji wannan bayani na wannan ɗan fashi, sai ta ce da shi, "Kada ka damu, tunda ka sanar da ni komai, to lallai sai na shiga dajin nan, ko da kuwa za mu yi arangama da fito na fito da shi wannan hatsabibin bokan nan." Ba tare da ɓata wani dogon lokaci ba, Zuhaisa ta ɗare a kan dokinta ta zabure shi, sannan ta kutsa kai cikin daji ba tare da fargaba ko shan komai ba. Ai kuwa sai Zuhaisa ba ta yi nisa ba sai ta hango wani ƙaton dutse a gabanta. A jikin ƙaton dutsen akwai wani ƙaton kogo mai zurfi wanda ya tabbatar mata da cewa wannan boka yana cikin wannan kogon dutse. Zuhaisa ta sauka daga kan dokinta kai tsaye, ta danna kanta cikin kogon dutsen ba tare da fargabar komai ba. Kogon dutsen ya kasance mai tsananin girma da faɗin gaske. Babu komai a ciki face ƙasusuwa na sassan jikin mutane, sai kuma kayayyaki irin na bokanci a ko'ina cikin kogon dutsen. Yayin da Zuhaisa ta gama nazari a cikin kogon dutsen, sai ta fara tafiya a cikinsa, tana lura tare da sauraron wani motsi da ke daɗa ƙaruwa sannu-sannu. Daga bisani ma sai ƙofar shigowa kogon ta shafe, kuma a sannan ne wani baƙin duhu ya mamaye kogon. Bayan daƙiƙa 60 kuwa sai aka fara girgiza kogon. Sautin kukan yara ƙanana yana amsa kuwa a cikin kogon. Zuhaisa ta yi wata irin alkafura tana juyi a sama ta dira a wani wurin can daban, sakamakon jin sautin tahowar wani abu a gare ta.
Wato wani ƙaton dutse ne ya mirgino yana niyyar taushe ta. Ko da Zuhaisa ta ga matuƙar ta yi wasa za ta iya rasa rayuwarta a cikin wannan kogon dutse, sai ta buɗe baki ta fara magana cikin maɗaukakiyar murya ta ce, "Hakika wani al'amari naka ya kai wannan ma'abocin bokanci yana nuni da cewa ka tsorata da al'amarina, saboda ka ƙi ka bayyanar da kanka a gare ni. Ka laɓe kana ƙoƙarin cutar da ni. Ka sani baya daga ɗabi'un manyan mutane maɗaukaka su yi yaudara ga dukkan al'amuransu." Ko da jin wannan batu sai boka a Hakamul Bainon ya harzuka, hankalinsa ya dugunzuma, kasancewar tun da yake zaune a cikin wannan daji babu wani mutum da ya taɓa kwatanta faɗa masa wata magana mai ɗaci da muni kwatankwacin wannan, saboda sanin matsayinsa da ɗaukakarsa a duniyar tsafi. Nan take sai ya kururuwa da ƙarfin muryarsa, gaba ɗaya kogon ya amsa kuwarsa, sai kawai ya bayyana gare ta. Kuma a wannan lokacin ne duhun ya yayi, haske ya mamaye gurbinsa. Ko da boka a Hakamul Bainon ya bayyana, sai ya dubi Zuhaisa cikin tsananin ɓacin rai ya daka mata tsawa ya ce da ita, "Hakika ya ke wannan yarinya, kin aikata manyan laifuka guda biyu a gare ni. Na farko, kin shigo wannan daji ba tare da izini na ba, har kika shigo cikin turakata ba tare da fargabar komai ba. Na biyu kuma, kin furta mummunan kalamai masu nuna rauni da gazawa gare ni. Lallai za ki ɗanɗana tsananin zalunci da uƙubata kafin daga ƙarshe na hallaka ki." Ko da a Hakamul Bainon ya zo nan a zancensa, sai nuna Zuhaisa da sandar da ke hannunsa, wani haske mai kamar walƙiya ya fito da matsanancin gudu kamar an harba shi da kwari da baka. Zuhaisa ta zara garkuwarta daga ɗamararta ta yaƙi ta ƙare, amma saboda ƙarfin tsafin boka a Hakamul Bainon, sai da Zuhaisa ta gwaru da bangon da ke kogon, take kanta ya fashe har ta shafa daga jini. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan kawai sai ta zara takwabi ta tunkari boka a Hakamul Bainon a cikin tsananin ɓacin rai da ƙunar zuciya. Tana zuwa kusa da shi sai ta daka wani uban tsalle tare da kai masa wani gawurtaccen sara a saitin dokin wuyansa da niyyar ta sare masa kai ta hallaka shi. Lokacin da ta sare shi sai ta ji kamar ta sari dutse, amma saboda ƙarfin saran sai da ya baya taga-taga, amma ya turje bai je ƙasa ba. Ita kuwa Zuhaisa sai da takwabin tata ta suɓuce a hannunta ta faɗi can nesa da ita. Boka a Hakamul Bainon ya bushe da dariya, ya daɗe yana yi kamar ba zai daina ba har tsawon daƙiƙa 60, sannan ya ɗaura fuskarsa kamar bai taɓa fara'a ba. Take ya nuna ta da ɗan yatsa manuniya, sai ya kuma nuna wani sashi na kogon dutsen. Nan take sai Zuhaisa ta ji kawai ana tagwara ta a ko'ina a cikin kogon dutsen, ta sume. Boka a Hakamul Bainon ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Lokacin da Zuhaisa ta farfaɗo daga suman da ta yi, sai ya kasance ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Al'amarin da ya matuƙar tayar mata da hankali kenan. Take sai ta yi duba zuwa ga boka a Hakamul Bainon ta ce da shi,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.